أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan majalisi na mai albarka, wanda muke gabatar da karatu na littafin Fiqh Sunna na babban malami Sayyid Sabiq, tare da ta'aliƙin sa na Tamamul Minna na babban malami a Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da kuma littafin Taysir Mustalahul Hadis na babban malami a Professor Dr. Mahmud Tahan alaihi rahmatullah. Wannan dare na Laraba da dare na Alhamis, rana ta Laraba, wanda ya daidai da 13 da watan 4 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 16 da watan 10 shekara ta 2024. Wannan kuma shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi, inda satin da ya gabata muka shiga cikin Kitabut Tahara. A satin da ya gabata, kamar da muka ambata, mun fara Kitabut Tahara, inda muka fara maganganu akan almiyahu wa aqsamuha, ruwa waɗanda ake ibada da shi da kuma nau'ukan waɗannan ruwan da kuma kasansu. Mun fara da abu na farko, su ne alƙismul awwal, shine alma'ul mutlaq, su ne ruwa wanda sunan ruwa ya hau a kansu, cewa ruwa kawai, mutlaƙin ruwa. Waɗannan ruwan kuma na farko malam ya ambata cewa akwai ruwa na sama da kuma ruwa na ƙanƙara wanda ake samu a wuraren da ake neji haka, da kuma ruwan sanyi, da kuma ruwa na raɓa wanda raɓa za ta tara su. Waɗannan duka ruwa ne masu tsarki waɗanda ake iya ibada da su kuma a yi ma'amala ta yau da kullum da su. Sannan kuma akwai ruwa na biyu da malam ya ambata mana, su ne ruwa na kogi, ruwa na gulbi, ruwa na teku. Waɗannan su ma malam ya ambata mana ƙarƙashin hadisin Abdullah al-Mudariji radiyallahu anhu da yin manzala tambaya akan ruwan teku, manzala yake ce masa huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wannan yana nuna cewa ashe ruwa na teku ko na korama ana iya a yi amfani da su wurin ibada, sannan kuma ana iya amfani da su a wurin al'ada ta yau da kullum. Sannan kuma ruwa na uku su ne ruwan Zamzam. Shi ma ruwan Zamzam ruwa ne masu tsarki waɗanda ake ibada da su kuma ake sha a yi al'ada da duk abin da ake iya yi da ruwa ana yi da ruwan Zamzam, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da malam ya hikaito hadisi wanda yake cewa manzo Allah ya ce a ka masa guga, a ka masa ruwa na Zamzam, kuma manzo Allah ya sha kuma yayi arwalla da su. Amma a ƙarƙashin wannan ruwaya da malam yake cewa rawahu Ahmadu, Imam Ahmad ya fitar da shi. Mai Tamamul Minna Imam Al-Albani alaihi rahmatullah yana cewa fihi mu'akhazatani, akwai ababe guda biyu da ya kamata a kama malam da su, wanda yake cewa limaruya, saboda malam ya amfani da sigatu tamarid na farko, ya ce limaruya. Wannan siga ta tamarid idan an kata ana nuna kamar hadisin bai inganta ba, amma Imam Al-Albani yana cewa hadisi ne ingantacce. Ina magana din da yake cewa wal ukhra, na zo ta bikan da in ta farko yake cewa tasdiruhu bi sigati ruya al mush'iratu bid da'fi yunafi al qa'idatu samina ashara. Mala yake cewa kiran wannan hadisi da cewa ruya min hadisi Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da abi sajalin min ma'i zamzama fashraba minhu wa tawadda'a. Mala yake cewa wannan siga da mala ya amfani da ita wajen ka hadisi ka ya saba ma ka'idar da malam ya ambata cikin muqaddimar wannan littafi, wadda take cewa sigar ruya ana amfani ne da ita da hadisai da ifai. Idan hadisi da ifi ne ko kuma ba a kayyade ingancin sa ba, sai a ce ruya. To don haka malam yake cewa a wannan hadisi kuma tabbatacce ne, isnadin sa hasan ne, kamar yadda yake a cikin Irwa'ul Ghalil na babban malami shi dai Nasiruddin Al-Albani. Sannan kuma Imam Ahmad Shakir shi ma ya ingantar da shi a cikin Musnad. Sannan kuma abu na farko da malam ya kashi ne annahu laysa min riwayat Ahmad. Kun ga malam cewa rawahu Ahmad ko? To malam ya ce wannan baya cikin riwaya Ahmad, wa inna ma huwa min zawaid ibnuhu alayhi. Akwai abin da ake ce ma az-zawaid, littattafai waɗanda suke ake musu kama na wani salo na rubutu, kamar Kitabul Masani, da akwai Kitabul Sunan, akwai littattafai az-zawaid. Zawaid wani nau'i ne na rubutu da malamai suke yi a da, sai su ɗauki littafi na malami, daga nan kuma a samu waɗansu hanyoyin da za a rawaito irin waɗannan hadisai Amma ta hanyar da ba malamin ba yayi ruwaya. Wannan su ne zawaid. Kenan dai asali malam yana cewa ne ba Imam Ahmad ya fitar da shi ba, sai dai dan ɗansa, dan ɗan Imam Ahmad wanda ake cewa Abdullah, shi yayi ruwaya a cikin zawaid na Musnad na babansa. Kenan a cewa rawahu Ahmad kenan kamar kuskure ne, abin da ya kamata a ce rawahu ibnuhu, kenan Ibn Ahmad, kenan Abdullah ibn Ahmad fi zawaid. Wannan shine abin da malai yake cewa. Kuma wa qad sarraha annahu min az-zawaid. Shi Ahmad Shakir bai yana ta'aliki akan Musnad na Imam Ahmad, ya ce wannan hadisi ne wanda dan Imam Ahmad ya hitar da shi a cikin az-zawaid. Wannan shine abu na farko game da Tamamul Minna a yanzu kan dan kuma mu ga masail na gaba. To, a matsala ta huɗu da malam ya ambata mana na ruwan da ake amfani da su, alma'ul mutagayyiru bi tulil muksi, shine ruwa waɗanda suka sauya saboda sun jima aje kuma sun fara yamƙi yamƙi ko sun fara wani kunha kunha. Wannan duk ruwa ne a sunan su, to ana iya yi amfani da su a cikin ibada da kuma mu'amala ta yau da kullum. Wannan ya kamo ƙarshen darasin da muka yi a sati mai zauwa, amma akwai ta'aliki zan ce game da ruwa waɗanda kunnen itace suka shiga cikinsu. Tun wancan sati mun fara bayani ko kan lokaci yayi cewa idan kunnen itace sun shiga cikin ruwa ko aƙalla rijiya ko kuma wani gulbi ko kaza, wannan shi ma duka ruwa a sunansu wanda kuma ana ibada da su, ana ababe da su daban-daban na al'ada. To kuma sai mas'ala ta ina hukuncin ruwa waɗanda kashin dabbobi zai shiga cikinsu. Mun gane ko imbu zai shiga cikin ruwan, tana yiwa so ne aka cika da ruwa sai imbu ya shiga ciki, ko kuma rijiya ce imbu ya shiga ciki, ko kuma wani gulbi na imbu ya shiga ciki. Ina hukunci waɗannan ruwan, su ma suna da tsarki ko kuma ba sa da tsarki? Alarmomi za a ce.
In sun canza kala, idan ba za su suna da ana yin amfani da su a al'ada ba za su
Kenan a dubi la'akari da ababen da ake amfani da su wajen sauyawa, idan wajen launi da kuma ɗanɗano da kuma iskan su. Kenan in wannan ya sauya to sai a ce ba amfani da su, idan kun bai sauya ba za a ce ba zai iya sa ba za a yi amfani da su. Kenan za a dubi yawan imban da ya shiga cikin su kenan ko. To darasin mu na yau malam ke cewa alqismu Thani, kismi na biyu daga cikin ruwa waɗanda malam ya ambata mana cewa almiyahu, daga ne ce wa aqsamuha. To mu yi kismi na farko, ruwa wanda ake amfani da su ake ibada da su, su ne malam ya ambata mana guda huɗu. To alqismu sani alma'ul musta'malu, ruwa waɗanda aka yi aiki da su, su ne ma'ul musta'mal, ruwa waɗanda aka yi aiki da su amma suka sauka ta jikin ɗan adam, ba saura ba kenan. Za mu yi bayani akan saura a gaba. Mun gane ko? Ruwa waɗanda aka yi amfani da su, malai yake cewa wa huwal munfasil min a'da'il mutawaddi'i wal mughtasili, shine ruwa wanda mutum yake arwalla haka bayan ka wanke gaba ka ko, to sai ruwan nan da suka faɗo da waɗanga da ka wanke faɗa abu gaba, ita ma ruwa suka faɗo, da ruwan da ka wanke fuskar ka sai suka faɗo, waɗannan ruwan su ne ake cewa ma'ul musta'mal. Ko ruwan da kai wanka kana zubawa haka ko, ai suna koma ƙasa ko, to waɗannan ruwan sai su taru waje ɗaya, to suna ake cewa ma'ul musta'mal. Ko kuma wani ya arwalla a cikin wani botaki, kamar yadda ake da, ban san ba har yanzu ga lacciza ko ga waɗansu manyan malamai haka, sai a tara musu wani kwano babba ko wani sanfeka sai ya arwalla ciki. To waɗannan ruwan suna ake cewa ma'ul musta'mal. Mun gane ko? To malai yake cewa wa hukumuhu annahu tahurun kal ma'il mutalaqi. Waɗannan ruwan hukuncin su ruwa ne tsarkakakku kamar ruwa waɗanda aka sani wanda muka yi magana akan sama. Kenan ma'ul musta'mal su ma hukuncin su guda, hukuncin tsarkin su sawa'an bi sawa'in. Malai ce daidai da daidai, i'tibaran bil asali, lura da asalin ruwa, me asalin su tsarki. An gane ko? Haisu kana tahuran wa lam yujad dalilun yujizu yukhrijuhu an tuhuriyatihi, ta yadda asalin ruwan tsarki gare su, to dan sun taɓi gaɓar ɗan adam sun faɗo har suka taru, to ba wanda ya isa ya ce waɗannan ruwan ba su da tsarki, lura da asalin su na farko. Mun gane ko? Sannan kuma yake cewa wal hadisi ar-rubai binti mu'awwidhin fi wasfi wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalat. Wannan hadisi na wannan matan da take siffanta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya arwalla, sai ta ce wa masaha ra'sahu bima baqiya min wudu'in fi yadayhi.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa da sauran ruwan da suka yi saura, wanda ya shafi da sauran ruwan da suke saura. Kenan wanda suka yi saura ga hannunsa. Kenan mutum ya kare wanke hannuwa ko sai mi sai kai. To bai tsoma hannun shi ba cikin ruwa, kawai akwai ɗayi gare su, kawai sai ya shafi kansa haka nan. Kenan shi yake nuna cewa wannan ruwan da suka ɗan rage, ɗayin da ya rage, ai shi ma ma'ul musta'mal na ko, to an yi amfani da su kuma wurin shahin kai, ba a jaddada ruwa ba. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda. Wa lafazu Abi Dawuda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaha ra'sahu min fadli ma'in kana bi yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi kansa da sauran ruwan da suka yi saura ga hannunsa. Kinan bayan ya wanke hannayensa, to waɗannan ruwan da suka yi saura bai ɗebo wasu ba, to sai ya sanya sai ya shafa kai da su. Mun gane ko? To wannan shine abin da malam ya yi kawo hujja da shi akan cewa waɗannan ruwan da suka yi saura daga ina suka zubo? Daga jikin manzo Allah ko, bayan ya wanke hannaye. To shi yake cewa kuma an shafi kai da su, kenan ruwa ne wanda ake iya ɗoka ya amfani da su, suma masu tsarki na. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam laqiyahu fi ba'd turqil Madina. Malam ya kawo hadisi na gaba daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Abu Hurairah cikin sashen hanyoyin garin Madina, wa huwa junubun, Abu Hurairah yana da janaba. Abu Hurairah sai yake cewa fan khanastu minhu, sai ni laɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya gani sai ni laɓe, sai ya kasance bai ganni ba, ko da wayo go bai ganni ba. Mun gane ko? Fa zahaba fagata sala summa jaa. Abu Hurairah ya tafi yayi wanka, sannan ya zo wurin manzo Allah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masa aina kunta ya Abu Hurairah, ina ka kasance ya Abu Hurairah, na ganka kuma ka laɓe sai ban ganka ba. Kaga wannan hadisi yana ƙara tabbatar da cewa manzo Allah bai san gaibi ba ko? Inda ya da cewa za shi Abu Hurairah na ganka kuma ka laɓe bayan gawo kaza ko bayan gina kaza, amma bai ce ina ka kasance, na ganka kuma ka ɓace mini. Mun gane ko? To faƙali sai Abu Hurairah ya ce kuntu junuban, na kasance ina da janaba, fakarihtu an ujalisaka, sai ni kyamaci in zamna tare da ku manzo Allah, wa ana ala ghairi taharatin, ni kuma bana da tsarki. Da haka malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin abin da ake hidda na hikimar wannan hadisi, gar azamna tare da ƴan uwa ko tare da mutane masu daraja, mushanninka, malamanka, baka da tsarki, baka da ko arwalla ko baka da kana da janaba ga jikinka. Wannan hadisi abin da yake fa'idan tasowa kuma kenan. Faqala sai manzo Allah ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata da Allah. Wannan kalma ana kata dan mamaki, in wani abu ya baka mamaki sai ka ce subhanallah. Mun gane ko? Baka ce kai amman na ji a ta subhanallah. Wannan shine tabi'a ta musulunci. Innal mu'mina la yanjusu, manzo Allah ya ce lalle mu'mini baya najasa. Rawahul jama'a. Wannan hadisi malamai da yawa suka fitar da shi. To sai malam ya ce wa dalaluhu wa wajhu dalalatil hadis, abin da hadisi yake nuna na dalili, annal mu'mina idza kana la yanjusu, idan dai mumini baya najasa ko jikinsa kuma ba najasa na ba, to fala wajha li ja'al al ma'i fa idatan lituhuriyya bi mujarrad mumasatihi lahu idza gayatuhu liltiqa'u tahirin bi tahirin wa huwa la yu'athiru. Malai ce idan jikin ɗan adam ya kasance musulmi ba najasa na ba, to ba wata hujja wadda take nuna dan ruwa sun tafi jikin nan nasu sun faɗo ka ce sun zama najasa. Ba wani dalili akan haka. An san wanda suke mai da martani ko wanda suka ce ma'ul musta'mal najasun, ba amfani da su sai in babu wani su. To mallam yana nuna cewa a'a, ba wani dalili wanda yake nuna cewa dan dai ruwan sun tafi jikin ɗan adam sun faɗo sun taru waje ɗaya a ce ba ma tsarki na ba, saboda asalin ruwan ma tsarki na ɗan adam. Shi kuma manzo Allah yake musulmi mumini baya najasa, kenan ko abin da ya tafi jikinsa shi ma ba najasa na ba. To qala sai mala qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir yana cewa a cikin littafinsa al-Ijma, ruwiya an Aliyin wa Ibn Umar wa Abi Umama wa Ata wal Hasan wa Makhul wa Nakhai. Wannan magana duk an hikaito ta wajen waɗannan tun daga sahabbai hatta tabi'ai, suka ce annahum qalu fi man nasiya masahar asi, wanda ya manta bai shahe kansa ba, fa wajada balalan fi lihiyati, sai ya samu akwai ɗayi ga gemensa, har ka ƙare arwalla, har za ka taya masallaci, sai ka taɓa kanka mala abba, ka gane ta a ashe kanka baka shaye shi ba, kana da geme, kawai sai kaga ga ɗayi nan ga gemen ka bayan ka kayi arwalla, ya kafihi masoku bi zalika, ai ce kawai kai ma gemen ka haka, ka kamo gemen ka, ɗayin nan da ke gemen ka kawai kai mashi haka ka shaye kanka, magana ta ƙare. Mun san wanda ya manta gaba ta farilla, in ya ƙara arwalla wannan gaba ɗaya zai wankiya kawai ta yi sallarsa. In kuma ya yi sallah na aka ce sai ya sake sallah. Amma in gaba ce ta sunna wannan dama ba matsala, sai dai ya gyara saboda sallar da ta zuwa gaba. In kuma cikin arwalla na bai ƙara arwalla ba, ya mance bai shafa kai ba, To daga nan sai ya dawo ya shafa kai, sai kuma ya yi gaba. In cikin arwalla nan ya ƙara arwalla, to kenan sai ya ga wani ɗayi ga gemensa ko ga hannunsa ko ga wani gaba nasa, to sai ya ɗan laƙunin wannan ɗayin na ruwa, daga nan sai ya shafe kansa da su. Suka ce ba matsala game da haka. Ƙala wa haza, to sai mala yake cewa shi Sayyid Sabiq, wa haza yadullu ala annakum yarawna al-ma'a al-musta'mala mutahhiran. Waɗannan malaman tun daga sahabbai har tabi'ai suna ganin cewa ruwan da suka taɓi jikin ɗan adam musulmi suka faɗo ana iya ɗauka a yi amfani da su, masu tsarki na. Wa bihi aqulu, mala ya ce ni ma na yi riko akai. To kuwa ku yi riko akai, kun saki waɗancan maganganu. To wa bihi aqulu, mala ya ce mazhabin mu kenan, mu ma mun kama wannan magana saboda ita ke da dalilai, waɗancan ba su da wani dalili. Sai dai fa dan wani babban malami hamshaki ya arwalla cikin wani so haka an tara ruwan, ba su zamanto na tabarruki ba. In ka sha ka sha ma'ul mutlaq, amman dai kuma in ka ce tabarruki za kai da su, lalle ka ɗauko ta da faɗi. Ba a tabarruki da komi na ɗan adam sai annabawa su ma lokacin da suke raye. Da aka gakka sha ma kanka, akalla dai likitoci su ce microbe ko to akalla dai malam da ka ce za ka yi tabarruki da su, sai a ɗauka a watse, ko kuma in za ka yi arwalla da su don babu waɗansu, to wannan ba laihi. Kenan ma'ul musta'mal kana iya kai amfani da su har ma kai arwala in babu wani, sai akwai wani su kuma ka ɗauki wani su yayi. Sannan kuma ko da ko an sanya baki haka, an sa an kwarkwara baki an zuba ciki, saboda za mu ga miyar ɗan adam ba najasa ne ba musulmi, mun gane ko? To, wa hadal mazhabu ihda ar-riwayati an Malik wa Shafi. Wannan mazhaba da muka karanta fa ta yanzu cewa ma'ul musta'mal ba najasa ne ba, an hikaito ta daga Imam Malik da kuma Imam Shafi'i. Wa nasabahu Ibn Hazm ila Sufyan as-Sauri wa Abi Thawr wa jami' ahli zahir. Ibn Hazm a cikin al-Muhalla ce magana ce kuma ta Imam Sauri da kuma Abi Thawr da kuma duk malaman zahiriya sun tafi akan ma'ul musta'mal ba ruwa ne ba waɗanda suke masu matsala, ana iya yi amfani da su. To, inda iskali yake shine wajen wanda ba musulmi ba, a ce mutum kahiri na ko mushriki na ko kuma bakitabe na, kirista ne ko nasara ne. To waɗannan ruwan da suka taɓi jikinsa najasa ne ko ba najasa ne ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle mumini baya najasa. To shi iska ko mafahumin wannan hadisi yana nuna kahiri yana najasa, mushriki yana najasa. Hadisin yana nuna haka. Tunda an ce mumini baya najasa, to iske mushriki ko wanda ba mumini ba, wanda ba musulmi ba, to shi yana najasa. Ibn Hazm da ya tayi akan haka, yake cewa lalle lalle wanda ba musulmi ba najasa ne, saboda hadisi ya tabbatar da cewa mumini baya najasa. To dan haka muƙabalin sa kahiri najasa ne. Kenan duk ruwan da suka gangaro ta jikinsa, ruwa ne ma tsarki ko ba ma tsarki ba? Mara tsarki ne ko? Haka Ibn Hazm ya ce a cikin Al-Muhalla, mas'ala ta 131 a cikin da 30 zuwa da 1 da 2 a cikin littafin sa Al-Muhalla, mujalladin sa na farko, a cikin yana magana akan at-tahara. Sannan kuma yake cewa gaba ɗaya jikin mushriki ko jikin wanda ba musulmi ba najasa ne gaba ɗaya. In kai suke kai zo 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 da shi, to sai ka wanke. Malam a gaba ka zai ce najasa ce ma'anawiya. Ibn Hazm bai da wannan zance ba, saboda Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, kuma hadisin manzo Allah gashi yake cewa innal mu'mina la yanjisu. Da haka Ibn Hazm ya ce kawai mai tsarki na ce, amma ana iya cewa an halittar da auren Ahlul kitabi. To ya za a yi ka zamanto tare da Ahlul kitabi a matsayin mata kuma baka goge jikin wani abu na ta haka bai taba ka ba? Yace to ai babu iskali, yadda in bawalinta ya taɓi jikinka zaka yi, zaka wanke ko? To haka in zuwan ta ya taɓi jikinka ko kuma in miyan ta ya taɓi jikinka, shi ma ka wanke, babu wani rigima akan haka. Da wannan rigima ce aka yi ta yi da shi game da, amma har yana mamaki ma ta ya za a yi Allah yake cewa innamal mushrikuna najasun, sannan kuma manzo Allah ya ce innal mu'mina la yanjisu. Yace kuma wani ya zaka ya ce akan maniyin da babu wani nassi akan najasa, ce mani najasa na. Yace da Allah ya tsare mu da wannan magana. Kina abin da Allah ya ce najasa na, ka ce ba najasa na ba, amma abin da Allah da manzo bai ce najasa na ba, ka ce najasa na. Shi na ana mamaki akan wannan zancen Ibn Hazm kenan. Ruwa na gaba malaka cewa alqismu thalisu alma'u alladhi khalatahu tahirun, ruwa ne waɗanda wani abu mai tsarki ya shiga cikin su, kasabun, kamar sabuni ya faɗa cikin ruwa sai a ɗauke shi, wa za'afaran, da za'afaran shi ma kamar nau'i na turare haka, wadda ƙiƙi, ko kuma wani kwano da aka kwana madari gari haka, to sai akwai ɗan horhoren gari haka cikin sa, sai aka sanya ruwa su ma suka ɗaya kamar ɗan fari-fari haka su ma. To ya hukunci waɗannan ruwa wa gaira da waɗansu ruwan da wani abu zai shiga amma abun nan mai tsarki na, kamar ruwan da ɗan sukari zai faɗawa ciki, ko.
Ko ɗan gishirin da zai faɗa ciki, an san gishiri ya faɗa, an san sukari ya faɗa, amma bai yi tasiri ba da duk ruwan sun yi zaƙi, bai yi tasiri ba da duk ruwan sun yi lami. Mun gane ko? To ina hukunci waɗannan ruwan? Malai ke cewa min al-ashiya'i allati tanfakku anha galiban, cikin irin ababen da ba shi da alaka da ruwa amma tana iya yiwa ya shiga cikin ruwa, ina hukuncin haka? Malai ce hukumu annahu tahurun ma dama hafizan li itlaqihi, matuƙar ruwan nan suna nan a matsayin ruwa, ba a ca ruwan da sukari ya shiga cikin suka yi zaki, kenan sun zama ruwan sukari, kenan wannan sai ya zama ma'ul mutalaki, ko ruwan gishiri ko ruwan kaza, matuƙar sunan su ruwa, tana yawa ba a ma gane wani abu ya shiga ciki. Ko wannan mai tusushi na sunan shi Doliprane, aka ɗauka aka sa cikin so na ruwa, iya lushe eske ana jin shi da kyar ko, amma an sanya wani abu sinadari ciki ko, amma baka ganin shi kuma baka jin shi. Malai yake cewa waɗannan ruwan duka su ma masu tsarki na. To kaga wannan shi ma waɗansu suna shike kore maganganun su. Fa ina karaja an itlaqi, malai ya ce idan ruwan suka sauya saboda shigar wannan abun cikin su, da haisu sara la yana wuluhu ismul ma'i, ta yadda sunan ruwa bai ɗauka wannan abun, almutalaqi, ruwa masu tsarki, to kana Tehran fi nafsihi, ruwan masu tsarki na karan kansu, wa gaira mutahhirin li gairi, amma ba su ma wani tsarki. Kina ruwan da sukari ya shiga cikin su suka yi zaki, ruwa ne masu tsarki a karan kansu, kana iya ka sha, ai sun ma daɗin kwankwada ko, amma baka iya arwalla da su, baka iya wankan janaba da su, baka iya kama ruwa da su. Ruwan da zuma ta faɗa su ma haka, ruwan da gishiri haka. To wannan ruwan bayan sun sauya kware kenan, amma in ɗan kaɗan na suka sauya shi ma ba matsala. Malai yake cewa fa an Ummi Atiya qalat dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hina tuwaffiyat ibnatuhu Zainabu. Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen mu lokacin da yashi Zainab ta rasu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce igsilnaha salasan, ko wanke ta uku, aw khamsan, ko biyar, aw akasara min zalik, ko fiye da haka. In ra'aytunna, in kun ga haka zai yi. Kenan ana wanke mamaci na wanda ya mutu da witiri, ko uku ko biyar ko bakwai ko ma fiye da haka, a dai wanke sai zaman to tsal tsal tsal. Bima'in, ayi amfani da ruwa, wasidirin, da kuma magariya, waja'alna fil akhirati kafur, wanka na ƙarshe ku sanya kafur ciki, aw shay'an min kafur, ko wani abu na kafur, kenan turare. Fa in faragatunna, idan kuka kare mata wanka, manzo Allah ya ce fa azanni, ku gaya mini kun kare. Falan ma faragana, Ummu Atiya tace da muka gama yi mata wanka, azanna, sai muka gaya manzo Allah mun kare mata wanka. Fa atayna hiqahu, manzo Allah sai ya ba mu kyallansa, abin da yake ratayawa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ashirna ha iyahu, ku sa mata shi ga jikinta, kamar shi zai fara taɓin jikinta kan da a sa mata likahoni. Shine ake ta ashirna ha iya, ku sanya mata shi ga jikinta ka a sa mata likahoni. Ta'ani izaruhu, mazala sai ya bata izarkinsa wanda ake rataya sama ko. Wannan hadisi rawahul jama'a. Malai yake cewa wal mayyitu, kaga matacce, la yugassalu illa bima yasiku bi tatahirul hayy, ba za a matacce wanka ba sai da abun da mai rai shi ma yake wanka a kansa. Ana wanka ne da ruwa, ko da ruwa masu magariya, ko kuma da ruwa masu kafur. Mun gane ko? To da shi ma raye yake iya yin wanka waɗannan ruwan. Wa inda Ahmad wan Nasa'i, daka ce wan Nisa'i, An-Nasa'i ake cewa, wa ibn Khuzaima min hadisi Ummu Hani'in anna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam igtasala huwa wa Maimunata min ina'i wahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matarsa Maimuna sun yi wanka a cikin kwano ɗaya. Qas'atin fiha asar al-ajini, wata ƙwarya ce wadda aka taɓa damu kullu cikin ta, kuma akwai fare-fare na kullu can ƙasa gare ta. Kun ga hadisin shi ma yana nuna wani abu gashi cikin ruwa amma bai tasiri ba ƙwarai har ya sake ma ruwa a tsarkin su, har suka yi ta da zama ma'ul mutalaq, ana amfani da su. Fa fil hadisaini, malai yake cewa a cikin waɗannan hadisai guda biyu waje da liktalatu, an samu wani abu ya garwaye da ruwa, amma illa annahu lam yablugh bi haythu yaslubu anhu itlaq al-ismi al-ma'i alayhi, sai dai fa bai kai ba ya doke ma waɗannan ruwan sunan tsarki, kina ruwa ne masu tsarki. Mun gane abin da malai yake cewa ko? Kenan dan ka iska ruwa wani abu ya shiga dai har yanzu suna nan ruwan su, to doka kai amfani da su kai ibada, kai arwalla, kai wankan janaba da sauran ababe. Wannan shine kashi na uku na ruwa. Alqismur rabi, kismi na huɗu, alma'ul lazi laqatuhu najasatu, ruwa waɗanda najasa ta shiga. Can baya abun da ya shiga ba najasa ne ba, nan kuma najasa ne. Malai yake cewa walahu halatani, akwai hali bi ƙarƙashin wannan. Al'ula an tugayyira najasatu ta'amuhu, najasa ta sauya ɗanɗanon abun, au launahu, ko launinsa, au riyahu, ko iskansa, wa huwa fi hadhihi al-halati la yajuzu tatahhuru bihi ijma'an. In dai najasa ta yi naso gare sa, Kana ganin wani abun bayan gari cikin ruwan, ko hitsari gashi kana gani, ko wani abu na mai sama, ko wani abu haka dai na najasa. To malai ya ce wannan ijma'in malamai ba aiki da wannan ruwan. Naqala zalika ibn al-munziri wa ibn al-mulaqqin. Ibn al-Munzir yana littafi al-ijma, ina maimaita ina sake maimaita. Duk littafin da aka ce ya kamata ka zana ka ce ka nemo shi. Littafi ne wanda aka tattara duk ababen da aka yi ijma'i da su a lokacin sa kenan, wanda shi binciken sa ya basa. Wannan mas'ala malamai sun yi ijma'i akan ta, sai ya rubuta ta ya kawo hujja akan ta. Ai kun ga a baya yake cewa in ruwa najasa ta shiga ciki ko ɗanɗanon su ya sauya, ko iskan su, ko kuma abun gashin su, me yake ta, gukin su ya sauya, to waɗannan ruwa ijma'in malamai ba aiki da su na najasa na. To wannan magana, to ire-iren su da ake cewa ayi ijma'i akai, to suna malam Ibn al-Munzir yayi littafi guda akai, ya sa masa al-ijma', ta yadda shi ma Ibn Hazm yana da littafi al-ijma'. Malamai su ma sun yi rubuce-rubuce akan haka. Amma tana yau kuna karatun littafan fiqh haka, ku ji an ce wannan mas'ala ayi ijma'i akan ta. A ka dubi mai littafin wace mazhaba yake. Tana yiwa mazhaba su ta yake zancen, mazhaba su ta ijma'i akan haka, ba duk malamai ba yake zance. An gane ko? Ana amfani da ittafaq alaiha al-ulama'u, malamai sun yi kai ɗaya akan ta. To wani malamai? Dole za a dubi mazhab, me mazhabar shi, ba malam mazhabar shi na yake ta ba. In su ne kaga mas'ala ta tashi aiki, ta tara zama ijma'i, ta koma ra'ayil jumhur. In kuma ijma'i ne na ijma'in malamai, abin da ake ce ma ijma'i, ijma'i, to ya zama to ijma'i kenan. Kun ba a rusa ijma'i ba, ba a ta an wasa ijma'i. To malai yake cewa naqala zalika ibn wa Ibn al-Mulaqqin, da kuma Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin malami ne na Ibn Hajar alayhi rahmatullahi mai Bulugul Maram, shi ma wani jijjige na a cikin ilimi. Asaniyatu, hali na biyu na ruwa kina, hali na farko ruwan da najasa ta shiga kuma ta yi naso ga ruwan, kina ruwan ba amfani da su a cikin ibada da komi da komi, za a watse su ne. Ruwa na biyu shine ayyaba kalma'u ala itlaqi, najasa ta shiga amma sai ruwan su tsaya yadda suke, ba su sauya ba. Kamar dan bo take na ruwa na wanka, to sai dan taf na hitsari ya shiga, eske zai tasiri ciki? Kaga ba zai tasiri ba. Kamar gulbi na ruwa, babban tafki haka, akwai tafki garin ga ko, kamar babaye, sai mutum ya zo ya hitsari cikin babaye, eske mala abba ruwan babaye na lalace saboda wani ya zo ya boli ciki? Ka gani ko? To waɗannan ruwan yawan su ya sa wannan abun bai wani tasiri, to da haka ba zai bata ruwan ba. Malai yake cewa bai Allah ya tagayyar adu ausafin salasa, ɗaya daga cikin nau'uka guda uku da aka ambata, launi ko kuma ɗanɗano ko iska bai sauya ba, to bai komi. Wa hukumu annahu tahirun mutahhirun, wannan ruwa masu tsarki na kuma suna tsarkakewa, ƙalla au kasura, kaɗan ne ko masu yawa. Shi ma nan wani martani aka bai da wanda suka ce in ruwa ɗan kaɗan na najasa ta shiga cikin su kuma ta ɗan shiga ko mai ƙarancin ta, to ta ɓata ruwan. To malai yake cewa in dai najasa ɗan kaɗan ta ko mi ƙarancin ruwa, in dai bata sauya shi ba, ɗanɗanon shi da iskansa da kuma ɗanɗan da mi ake cewa da iska da ɗanɗano da kuma a odar ko, to wannan bai ɓata komi da iskansa, bai ɓata komi akan ruwa. To shi na malai yake cewa ko masu yawa na, kamar gulbi, kamar wani teku, kama abun ga haka. Malai yake cewa dalilu zalika hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, dalili akan cewa ruwa komi ƙarancin su in najasa ta shiga, in dai sun yawa akan najasa ko kuma suna da yawa, da ba wannan su ba itibari saboda suna da yawa, saboda hadisi Abu Hurairah ta kare ya ce qama arabiyu, wani ba kauye ya tashi, fa bala fil masjid, sai ya bawali a cikin masallaci, fa qama ilaihi nasu, mutane suka tashi akan sa, liya qa'u bihi, saboda su auka masa, a sami shi a dan bubbuge sa, ya za a yi shi tsari cikin masallaci. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ku bar shi, wa ariqu ala bawlihi sajalan min ma'in, ku samu guga ta ruwa. Mun san guga ko? Wani so haka na ruwa, sai a yi haka, sai a kwarara ma wannan wurin da ya bawali, au zanuba, ko wani abun gami ake cewa wani so haka, ko kuma wani waski min ma'in na ruwa. Fa inna ma bu'istum muyassirina, manzo Allah ce an turo ku masu sauƙaƙe ma al'umma, walam tub'asu mu'assirina, ba a turo ku masu tsananta ma al'umma. Da haka ku riƙa sassauta ma al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a karuwa sai a zuba a wurin. Rawahul jama'atu illa musliman. Malamai da sun fitar da hadisi, malai ya ce sai dai Imam Muslim bai fitar da shi ba. Yana wannan hadisi yana nuna mi? Yana nuna ruwan da aka zuba wurin da aka yi bawali, ruwan sun zama sun mi, sun tsarkake wurin. Sannan kuma waɗannan ruwan da za su taru waje ɗaya, da za ka iya ɗauka suka yi amfani da su a wurin ibada. Shi na malai yake sai ya ce, kamar a zamani, kamar karo, sai a yi tsari saman karo ko? ‘Yan zamani, a yi tsari saman karo, yana nan ko? To sai a ɗauki guga ta ruwa sai a zuba.
To sai ya tai wu, sai akwai wani so can sai ya faɗo ƙasa cikin su. Malam bale kana aika sha kayanka. Shi na malami yake ca ruwan masu tsarki na tsarki ba mai kyawu. Haka na da bakare da malam. Hada dalili wai kaga shi a lokacin manzo Allah ayi. Ba a ce a karkare wurin ba. To malam shi da ke cewa waɗannan ruwan da suka rinjaye wannan najasa masu tsarki na. Kana iya amfani da su ka sha ka yi arwalla, Allah baka sa'a. To, abu na biyu, wa hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah ana tawadda'u min bi'r Buda'a. Aka ce ya ma'aiki Allah, muna iya mu yi arwalla da ruwan rijiyar Buda'a. Mun gane ko? To cikin ta'aliki irin nawa sai mala yake cewa bi'r Buda'a bidan mi awwalihi Buda'a bil Madina, wata rijiya ce a garin Madina. Qala Abu Dawuda, Imamu Abu Dawuda mai as-Sunan ya ce wa sami'tu Qutaybah ibn Sa'id qala, ya ce na ji malami na Qutaybah dan Sa'id yana cewa, Qutaybah dan Sa'id ɗaya daga cikin bijiman malamai ne wanda tana yiwa duk malaman hadisi da kyar zaka ji mai ruwaya bai ce ba haddasana Qutaybah ibn Sa'id. Imam Bukhari ya riwaya gare sa, Imam duk waɗannan malaman kana ji haddasana Qutaybah ibn Sa'id. Wani wanda ya taro kawai yana karantar da malamai hadisi, malaman hadisi duk shi malamin su ne, duk wanga ashabul kutub sitta duk malamin su ne. Shi Qutaybah dan Sa'idu babban malami na shararre. To Abu Dawud ya ce haddasana Qutaybah ibn Sa'id. In kana karanta Muslim sai ka gaji da kiran sunan wannan mutumin, haddasana Qutaybah ibn Sa'id, haka zaka yi ta shi. To kala sai yake cewa sa'altu shi Qutaybah dan Sa'id ya ce sa'altu qim bid'u budana an umqiha, ya ce na yi tambaya akan tsawo Qayyim, kama daidaituwa da kuma tsawo da tsawo na can ciki, can ciki ko rijiya ƙasa, me ya tsawonta? Ƙala sai aka ce da ni aksaru ma yakunu fiha alma'u ila al'ana, inda ruwa suke kama mutum daidai cibiya, ita bai rubudana ko muna gane abin da ke ni daidai cibiya, kamar in mutum ya shiga cikin ta daidai cibiya take kame shi wannan rijiya. Qultu fa iza na ƙasa, shi dai Qutayba ta sabila yake tambaya wanda yake iske a wurin, to in ruwan suka rage wa? Qala dunal aura, kamar dai kamar ba su kai ga al'auran mutum kenan, kaga sun ƙara yi ƙasa ko. Qala Abu Dawud, sai Abu Dawud ya ce shi dai ɗalibin Qutaybah ibn Sa'id ya ce wa qadartu ana bi Buda'a bi rida'i, shi kaga mai yan jarida kenan, ya ce sai dan ɗauki rida'a kina ni kulle shi ni shiga cikin rijiya, ya ce madadatuhu alaiha summa zar'atuhu fa iza arduhu sittatu azru'in, ya ce da ni lissafa ni haka na ga wajen zira'i guda shidda haka, zira'i ɗaya, zira'i biyu, zira'i uku har shidda, metar nawa kenan? Kan metar 4 haka ko? Metar 4 haka, a uku ko? Kai dai ka bar shi huɗu malam, 3 zuwa 4 to ba matsala, 3 zuwa 4 inji Imam Abu Dawud. Wasu altul ladhi fataha li babal bustan, kai Abu Dawud kuma ya mai yan jarida, ya ce sai ni tambaye wanda ya buɗe mini ƙofa inda ni tayi ni ga wannan bi'ir Buda'a, ya ce fa adkhalani ilayhi, ya shigar da ni har wurin rijiya, hal gaira bana'uha amma kanat alaihi, wai shin wannan ginin nata har tun lokacin manzo Allah yake ko kuma kakakala? Sai ya ce an dan yi gyare-gyare da kwaskwari ma irin na zamani. Yace a lokacin sa fazantan shekara dubu na aka yi da 100 da 200 baya, saboda Abu Dawud ya rasu shekara ta 200 da wani abu na hijira. Wa ra'aytu fiha ma'an mutagayyirin launi, zar'atuhu qistuhu bizra'i, abinda ya auna na zira'akinsa guda shida shine ake cewa sai ya ga waɗannan ruwan sun sassauya, launin ta ya sauya. To wannan hadisi na bi'ir Buda'a, yanzu mun gane wace rijiya ce ko? Wata rijiya ce wadda kamar tsawonta yana kai metar 6 haka idan bata rage ba, idan haka fari yake zance, sannan kuma tsawonta haka can ciki yana kai kamar metar 1 zuwa 1 da wani abu ko, saboda an ce zuwa nan, in kuma ruwa suka rage kamar a ce metar 1 haka ita wannan rijiya take yi. To ita ce aka yi manzo Allah tambaya akan ta, saboda ita wannan rijiya ana jefa ababe da yawa ciki. An gane ko? Mata suna jefa abubuwan suna haida ciki, ana zuba shara ciki, ana kaza, kuma ruwan ta ba su sauya ba, amma ana jefa waɗannan kumakumai a ciki. To faƙala sai manzo Allah ya ce musu alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'un, ruwan wannan rijiya masu tsarki na, ruwa masu tsarki na, ba abun da zai sa su ɗauki najasa. Rawahu Ahmad wa Shafi'i wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu. Wa qala Ahmad hadisu bi'r Buda'a sahihun.
Ahmad yake cewa wannan hadisi ingantacce na, wa sahahahu Yahya ibn Ma'in, Yahya dan Ma'in ya inganta sa, wa Abu Muhammad ibn Hazm, Ibn Hazm ma ya inganta wannan hadisi. Wa ila hadha dhahaba Ibn Abbas wa Abu Huraira wal Hasan al-Basri wa Ibn al-Musayyib wa Ikrima wa Ibn Abi Layla was Sauri wa Dawud az-Zahiri wa An-Nakhai wa Malik wa ghayruhum. Duk wannan malamai sun tafi akan rijiyar Buda'a ruwan ta masu tsarki na. To duk wani waje da aka sa ruwa, yanzu kamar akwai wani shantali da ake ajiya sama ko wannan na forage, ai kata abana yana ɗaukar wajen litir ko litir 3,000 kenan, wajen me ake ce mishi, tano na dai san litir ana sa ɗa 15 ciki. Mun gane ko? Ɗa 15 ake sa ciki wannan butalin, amma akwai ƴan manya, akwai ƙanana. To kaga ruwan ta in ka shiga suna iya haɗa mutum ko? To wannan wurin in aka je wani abu ya shiga ciki, matuƙar ruwan suna nan da tsarkin su, bai komi, ruwa ne masu tsarki. Daga ce a ai wurin ga da aka tulla wani kaza ciki, a ruwan da ya matuƙa suna da tsarki, to suna da tsarki. An gane ko? Sai dai in ruwan sun sauya ɗanɗano ko iska ko kuma launi. In suka sauya to sai a tsayake a wanke ai kaza. In kun ba su sauya ba, kawai a ci gaba da mu'amala da su haka nan. Kenan a zamanance nake ca. To Mala yake cewa waɗannan malamai duk sun tafi akan haka. Wa qala al-Ghazali, Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali mai al-Ihya'u fi Ulumuddin, wa ya ce wadirtu law anna madhhab ash-Shafi'i fil miyah kana kaza ka mazhab Malik. Yace na so a ce mazhabin mu na Shafi'iyya yana daidai da mazhaba ta Imam Malik akan ruwa. Saboda mas'ala ta ruwa Malikiya sun tantance abubuwa keke da keke kamar yadda mas'ala ta kasuwanci. Mazhaba ta Imam Shafi'i akan ruwa to lalle an tsananta ƙwarai, ta yadda suna ga ko rijiya ce aka jefa dabba matatta ciki, to duk sai an yashe ruwan rijiyar nan gaba ɗaya, komi tsarkin su, daga nan a fara amfani da wannan rijiya. In kuma ruwa ne duk yadda suke, in wata najasa ta shiga to gaba ɗaya ruwan sun tashi aiki a mazhaba ta Shafi'iyya. To shine ake cewa na so a ce mazhabin mu na Shafi'iyya yana akan wannan zance. Wa amma hadisu Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza kana al-ma'u qullataini lam yahmilu al-khabasa. Yake cewa amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan ruwa suna qullataini to ba su doka habas, ba su doka najasa. Qullataini malamai sun kai sun kawo akan me ake ce mu qullataini. Wasu ka ce tanubi na ruwa, wasu ka ce a'a tulubi na ruwa, sai aka kasa tantancewa akan me ake nuhi da qullataini kin. Mun gane ko? To manzo Allah ya ce in suka kai yawa haka to najasa ba ta shiga cikin su. To amma sai a sai ka'ida ta cewa in launi bai sauya ba, ɗanɗano bai sauya ba, iska bai sauya ba. Kenan ruwan in suna da yawa waɗannan abubuwa suka sauya, kenan kaga sun ɗoke ma ruwan tuhuriya, sun hita da zama ma'ul mutlaq. To malam sai ke cewa rawahul khamsatu, malamai biyar suka fitar da wannan hadisi. Aka ce khamsatu, wa aka cire kenan? Mun karanta wannan ka'ida farkon Bulugul Maram. An cire Ibn Majah saboda kandan zawwa me ake ce masa, to sunan ya shige mini a cikin malaman hadisi, shine ana cewa ne kutubul hamsa, shi kuma sai ya ƙara ya ce a ce sitta, a sa Ibn Majah ciki. Malamai suka ce a wanda ya kamata a sha shine Sunan Darimi in ma za a ƙara na shidda. To sai aka ce to tun da shi ya ƙara kuma malamai sun mai muwafaka, to a kai in kana so ka sauya, sai wasu ga kutubu tis'a, tun da dai akwai shidda, a ƙara da Muwadda, a ƙara da Musannad Imam Ahmad, a ƙara da Sunan Ad-Darimi, a ƙara da Muwadda ta Imam Malik, a ƙara da Sunan Ad-Darimi, su zamanto tis'a. An gane ko? To in kana so ka ce ashara, kai wa ƙara naka in ilimin ka ya kai. To sai wannan hadisi malai yake cewa wa huwa muttaribun sanadan wa matanan. Hadisi ne muttaribi wanda yake a yakuce a sanadinsa da mataninsa. A sanadinsa wane ya ce ya riwaya daga wani, aka kasa ma gane wani na. Sannan kuma matanin hadisi wani waje idan ka dubi Sunan na Addara Qutni, kaji an ce idza kana al-ma'u qullataini, kaji an ce idza kana al-ma'u khamsatu qullat, idan kaji an ce 40, haka zaka yi tashi. To wani na aka ce 40 na ko biyar ko 10 ko 15. To shine matanin shi ma ya kai ya kawo duka ya rikirkice. Abinda shi mala ya ce kenan kan nan mu zo ta aliki. Qala Ibnu Abdul Bar fi Tamhid, Ibnu Abdul Bar Annamari, ɗaya daga cikin manyan malamai bishimaye a cikin mazhabin Malikiya, wanda ya ma Muwadda sharhi At-Tamhid lima fi Muwadda min al-Ma'ani wal Asanid, shine At-Tamhid kin da malai yake cewa wani littafi na wanda shi ma kaga ya kamata ka samu shi daga yau, ya kai mujalladi 15 haka, babban littafi na. Amma zahaba ilaihi Shafi'i min hadisi qullatayn mazhabun da'ifun min jihatin nazari, gairu sabitin min jihatil asali.
Yake cewa Imam shi cikin at yake cewa abin da Imam Shafi yake ta tafi akai na ingancin hadisi wanda ake cewa kullataini, ya ce mazhabi na wanda yake mai rauni. Idan an dubi hadisin da kyau ana gane ta hadisi muttaribi na, mun garanta muttarib ko muttaribi yana ɗaya daga cikin nau'uka na hadisai da ifai. To malai yake cewa shi bin Abdul Barr ya ce abin da Shafi ya na inganta hadisin, to wannan mazhabi ne mai rauni wanda hadisi bai tabbata ba ta hayya a isnadin sa da kuma matanin sa, idan mun ƙara ta magana Ibn yake ce masa Sayyid Sabiq. To Imam Al-Albani yana da ta'aliki akan haka a gurguje. Imam Al-Albani yake cewa wa qawluhu wa qad zakara hadis idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabas. Malai yake cewa rawahu al-khamsatu huwa muttarabun sanadan wa matanan. Wannan magana wace? Magana wace muke karanta? Sayyid Sabiq. Ai shi na kawo wannan hadisi ko kuma ya ce muttaribi na sanadan wa ma'anan. To sai Albani ya ce wa aqula, ya ce nace kalla bal huwa sayyun hadisun sayyun. Imam Albani ya ce a wannan zance babu shi, hadisi na ingantacce tabbatacce. To kaji kuma an fara. Wa qad sahu jam'un, ya ce malamai da yawa sun inganta hadisi, minhum Abu Ja'far at-Tahawi al-Hanafi. Imam at-Tahawi yana da littattafai, yana da littafin Mishkilul Asar, yana da Sharhu Ma'anil Asar. Littafai na wanda bai kamata a ce kana mu'amala ta yau da kullun da hadisi baka da su ba. Akalla dai akwai su cikin makatabar ka, su ma sun kai mujalladi wani 20 haka zuwa da biyar. Sharhu Mishkilul Asar da Sharhu Ma'anil Asar. Saboda shi Sharhu Mishkilul Asar hadisai wanda suke da iskali, me ake nihi, ni manzo Allah yake nihi da wannan hadisi. To shi kuma sai zaka ce ga abin da manzo Allah yake nihi da wannan hadisi, shine Sharhu Mishkilul Asar. Shi kuma Sharhu Ma'anil Asar ma'ana ce ta mu haka, akwai mu masu wuya. To shi kuma sai ya zo ya ka fassara su ɗaya keke da keke. To na da sai Imam Tahawi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a cikin haka. Kana ji an ce Imam Tahawi ya tada wani hadisi a cikin Sharh Mushkil Asar kuma Al-Asar. To malam bai ya ce Imam malamai da yawa sun inganta sa, musamman ma Abu Ja'far At-Tahawi Al-Hanafi. Yace walittirabul ladhi ashara ilayhi inna ma huwa min ba'd turqihi ad-da'ifa. Zancen hadisi muttalibi na alkirkace yake ce waɗansu hanyoyi na masu rauni, kama bayyantu fi Sahih Abi Dawud. Yace kamar yadda na bayyana shi Imam Albani a cikin littafin Sahih Abi Dawud, wa ashartu ilayhi fi Irwa'ul Ghalil. Yace kuma koma Irwa'ul Ghalil nashi a mujalladin sa na 23, shayi na 192, ya ce wannan da 72, wannan magana tana can. Yace na'am, mafahumul hadisi mu'adadul lu'umum bi hadisi Abi Sa'id. Abinda za a iya gane mafahumin sa, kamar ai an ka juya magana, kamar an ce kahiri a musulmi ko mumini bai najasa ko, to mafahimin sa kama kwantararkin sa kenan, wanda ba musulmi ba ko wanda ba mumini bai yana najasa, shine mafahumi. Don ce aka ɗauki mafahumin hadisin yana muƙabili, kamar yana contradiction da hadisi Abbas ibn Khudri da manzala yake ta alma'u tahurun la yunjisu shay'un, ruwa ma tsarki na ba wani abu da zai doka da zai sa su yi najasa. Wa alayhi al-i'timadu fi hadha al-bab kama shara'u Ibn al-Qayyim fi Tahzib Sunan Abi Dawud. Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma yana da littafi na Tahzib Sunan Abi Dawud, ya yi bayani kuma ya dogara ga wannan hadisi wannan muke karanta na alma'u tahurun la yunjisu shay'un. Yake cewa fal yuraji man sha'a tahqiq, ka koma tahqiq Ibn al-Qayyim can ka gani maganganun da aka yi. Fa innahu bi haisu azizun hamun wa kazalika raja'a lahu as-sailul jarrah. Yake cewa wannan mas'ala ce mai girma, mai dan karen girma, wadda take nuna cewa wannan magana da bautan daban. Ilma'ul qullatayn ba su ɗaukar najasa, wancan ruwa an ce ba su ɗaukar najasa. To sai a dubi waɗanga abubuwa, launi da iska da kuma ɗanɗano. Idan sun ka sauya to ruwan sun sauya, in ba su sauya ruwan ba su sauya ba. An gane ko? Yana hadisi cewa muttalibi na malai ce wannan magana babu ta. Dan ce ka dubi Sailul Jarrah na Imam Shaukani. Imam Shaukani yana littafi na As-Sailul Jarrah Al-Mudafiqu lil Zaharatul Anwar. Wani littafi da aka yi na kamar an sa shi an ci ciki haka, aka sa masa me ake cewa Raudatul Azhar, kamar yan filarkin nan waɗanda suke fitowa daidai teku. Ai akwai ɗansu bakin tabki haka, akwai wasu ɗan filar-filar masu fitowa haka. To littafi aka saba wannan suna saboda abun an sa ayi masa an shi an ci ciki da abubuwa lalaku. Shi kuma sai ce Asailul Jarrah, ma makon ruwa wanda in suka zo sai su buge wannan abun filar na bakin ruwa. Kun gane ko? Kamar an ce to filar mai hitowa bakin ruwa mai ban sha'awa, shi kuma ya ce to ga mamakon ruwa na masu zawa su biya da wannan abun gaba ɗaya. To sai biya da littafin gaba ɗaya, ya ruguza littafin. To shine Asairul Jarrah, shi ma littafi ne mai kyau ƙwarai ƙwarai na Imam Shaukani. Abu Ali Ash-Shaukani sananne ne, na san cikin bakunan malamai, Yana littafi na Fathul Qadir na tafsiri, yana littafin sa musamman da muke karanta na Nail Autar, wanda littafi ne shahararre ƙwarai da gaske, da kuma sauran littafansa usulu da saura. To wannan shine a taƙaice abin da Imam Albani ya ambata, sai kuma as-su'ur. Mun san in lokaci yana isan mu. Ko mu tayi musu hadis? To, malai ce mu tayi musu hadis. To, kenan sai mu tashi as-sur insha Allah. Malin mai tafsir musulul hadis Imam Abu Mahmud Tahan alayhi rahmatullahi ke cewa mulhaqatul hadis al-munqati. Mulhaqat ababen da za a iya sayyawa a cikin hadisi munqati, al-mu'annan wal mu'annan. Akwai al-mu'annan an bin ainun, akwai al-mu'annan wanda ake sa mu hamza, awwani awwani awwani. Malai ce tamhid. Laqad intahat anwa'ul al-mardud as-sittatu allati sababu raddaha saqatun min al-isnadi. Hakikan zance ya kare na hadisai da ake mayar da su ta dalilin ko isnadai da ake mayar da su ta dalilin as-saqatu, a ce isnadin bai cika ba. Lakin lamma kana al-mu'ananu wal mu'annanu mukhtalafan fihi ma hal huma min naw'il munqati aw al-muttasil. Yace sai dai hadisai da aka ce an an bil ain ko an an bil hamza, malamai sun ce wai shi ma ana ilhaƙin sa ne cikin munqati ko kuma muttasil. Liza ra'aytu ilhaquhuma bi anwa'il mardudin bi sababi saqatin min al-isnad. Yace da haka na so in kashi a cikin inda za mu yi bayani akan al-mardud bi sababi saqatin. Mun karanta al-mardud bi sababi saqatin, akwai al-mursal ciki, akwai al-munqati ciki da sauransu da muka karanta ko nau'i guda shidda. To malai ya ce da haka yaso ya sa wannan nau'i a ciki. Ta'rifuhu al-mu'an'an lugatan, al-mu'an'anu ismu maf'ulin min an'ana bi ma'ana qala an an, shine ake nufi kawai. A cikin isnadi ya ce haddasana wani awwa an wani an wani an wani, ya ka ainun an ankin da ake kawowa. Istilahan qaulur rawi fulanun an fulani. Wani hadisi ka dubi ulumul hadis na babban malami wa ulumul hadis al-hakim shine yake da ma'arifatu fi ulumul hadis. To fa to Ibn Salah abin da ke gare shi muqaddima. To malai yake cewa ka koma can ka gani. Misalu ma rawahu Ibn Majah qala haddathana Usman ibn Abi Shayba qala haddathana Muawiyah ibn Hashim qala haddathana Sufyan an Usama ibn Zaid an Usman ibn Urwa an Urwa an Aisha. Kun gani ko an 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 da aka kawo. Qultu nace qalat tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayamin sufufi. Allah da mala'ikunsa suna salati ga masu tsaya dama dama ga sahu, sahu dama haka, saboda baya ayi sahu bayan liman, to kuma sai ayi baya a cika nan, daga nan kuma ayi baya a cika can. Wasu ka ce a ingantaccen magana a fara daga dama ta wanga ɓangare, daga nan kuma ayi haka, daga nan kuma dama tana ayi haka, dama tana ayi haka. To ma tsaya dama dama ta sahu, to Allah da mala'ikun suna salati a kansu, kenan suna musu fatan alkhairi, suna musu ya ke ta goma ta arziki da Hausa. To wannan hadisi kaga an ce an Usama, an Usman, an Urwa, an Aisha, an ka an, to shine mu'an'an. Hal huwa min al-muttasil am al-munqati? Malai yake cewa wannan shi ma muttasili ne ko munqati? Iktalafa al-ulama fihi ala qawlaini. Malamai sun ƙari juna ilimi ƙarƙashin wannan mas'ala akan zance guda biyu. Kila in daka ce su yi rigima ko su yi rikici, a ƙarin juna ilimi na, saboda in wani ya ce ba daidai na ba sai ya ka hujja. Ba a ce kaza ba daidai na ba, a ce kan maka la ina hujja ka ce abu to ba a daidai da ni ba, eh ba a daidai da kai ba. Sai ka hujja da a daidai da kai. A hujja a duniya ta ilimi ba a zancen magana babu hujja. Duk Shehu Usman shi ya koya mu wannan a cikin littattafansa da muke zauwa da su. Duk abin da yake caza shi na ce ga wane ya ce, wane ya ce a cikin kaza, wane ya ce, to hakan na. Ina ganin ma haka ne ko, doctor? Scientific da harkar bature ba ya tashi ayi magana babu hujja. Duk abin da zaka sai ka ce Karl Marx ya ce a cikin kaza, wane ya ce, wane ya ce, ba a magana cikin kai haka. In mutum ya ce ko ba a da ni ba, hawa ba mu da mana, tunda ba kai aka turo ma. Eh, aha, honnêteté intellectuelle kenan tana ba mutum dama ya ga inda ya ga magana. Kuma wannan yayi zaman to a gane magana da yake ba cikin kai na shi kai ba. In ka ce malam abba a rarra kai mu ce awo ba mu da ba, sai ka gai. In ba gai ba a ce to kenan magana ta taka ba ta da asali, saboda ba ta da inda ka ɗauko ta. To malam yake cewa kila innahu munqati'un hatta yatabayyana ittisaluhu. Wannan hadisi munqati ina, saboda an ce daga wani zuwa bai nuna ya ji ko. Yace in ce daga Muhammadu, eske yana nuna cewa na ji daga gare sana.
Bai nunawa. Yace da aka saya cikin munqati ha ya bayyana ittisali, shine ya ce qala ko haddasani ko kuma sami'tuhu. Wa hadha alqawl ghayru mu'tamid. Malai ya ce wannan zance ba shine ba aka dogaro da shi. Wal qawlu sahihu alladhi alayhi al-amlu, magana ya ce wanda take ingantatta da aiki yake akan ta. Wa qalahu jamahiru min ashabil hadisi wal fiqh wal usul, malaman hadisi da malaman fiqh da malaman usul duk gaba ɗaya suka ce haka nan, innahu muttasilun bi shuruɗin, hadisi ne muttasil ko isnadi ne muttasil amma da sharuɗa. To kenan shi ma ba a karɓe shi ba keke 100 saman 100, sai an sa sharuɗa, sai an cika su. Ittafaqu ala shartaini minhuma, an yi ittifaqi akan sharadi guda biyu akan karɓar hadisi ko isnadin da an kace an ciki. Waqtalafu fi ishtirati ma adahuma, amma kuma wanda ba su ba iska za a sa sharadi ko ba za a sa ba. Amma shartan lazani ittafaqu ala annahu la budda minhuma, suka ce in dai isnadi akwai an cikin sa, to sai an samu sharadi guda biyu kada a ce isnadin ingantacce na. Wa mazhabu Muslim al-iktifa'u bihima fihima, mazhaba ta Imam Muslim a cikin muqaddimar sa shi ma yana akai. To ga sunan, Allah ya kunu mu'an'inun mudallisa, ga wanda zai ci awwa na gai kasance mudallisi, a sai yana kwange yana cewa an, kuma yana riwaya ta tadlisi, yana cewa ya ji amma bai ji ba. In mudallisa na gaba ɗaya maganan nan ba amma ka ta cewa isnadin ingantacce na, ba za a maida tana koce guda a ce mudallisi da ya ce an, shikenan ba a rida, sai in yayi tasrihi. Sharadi na bi, malai yake cewa ayyum kin al-liqa'u ba'duhum ba'dan, ay liqa'ul mu'an'inu biman an anu. In wane ya ce an wane, to ya tabbatar da cewa to sun haɗu, sun haɗu, sun taɓa haɗuwa a park suka haɗu, ko a wurin aikin suka haɗu, ko sun dai taɓa haɗuwa wuri kaza sun haɗu, ba a ce su yi gari kaza guda ba kaɗai. Mun gane ko? Sun haɗu dai, da an ce sun haɗu to shikenan. Dan ka ce daga Malam Isa, sai a ce ai sun taɓa haɗuwa wuri kaza, to wannan babu laifi, ana gane cewa wannan magana tana yiwa wannan lokacin da aka ji ta. Malai ke cewa mashrut allati ikhtalafu fi, wannan shar'i bi wanda in aka hada su daga nan za a ce ruwaya da ke da kwai an cikin ta isnadin mai kyau na. Wa amma shurut allati ikhtalafu fiha ishtiratuha ziyadatan ala shartayn as-sabiqain fa hiya, ƙari akan shar'i guda biyu na farko gata subutul liqa. To sai an ce al-liqa'u an haɗu, wani ya haɗu da wani, to nan kuma subutul liqa wa huwa qawl al-Bukhari wa Ibn al-Madini wal muhaqqiqina, a tabbatar da cewa sun haɗu. Bayan sun haɗu, abu na biyu tulus suhbatu wa huwa qawlu Abil Muzaffar as-Sim'ani ko as-Sam'ani. Ga su sun haɗu kuma sun jima tare, kun haɗu kun yi ini ɗaya kuna formation. To in ka ce wane ya ce, a ce eh sun taɓa haɗuwa kuma inin su guda. To shi ma wajen tabbatar da menene suhuba, kamar tulus suhuba, me ake nufi da ita? Shin zama na shekara guda ko na wata guda ko na kwana guda? A ce wane ya saba da wane, ai ya tasirantu da wane, har ma iya yana magana na ce ai wane ya ce kaza. Me ake nufi? Shin dan haɗuwa kawai da a gaisa ya wuce ka wuce? Sai yan walawar suka ce ba su yarda da wannan ba, sai in kuma kun yi tul suhuba, kun dan jima kuna mu'amala, daga nan za ku iya cewa ka yi karatu da shi. To dai waɗannan malamai abin da su ƙara kenan. Malai yake cewa tulu ma'rifatu bir riwayati anhu, kuma a san cewa kayi riwaya gare sa, kayi karatu gare sa. Wa huwa qawlu Abi Amr Addani. Abu Amr Addani shi ma na ɗaya daga cikin manyan malamai na Qur'ani kuma da na hadisi. Shi ya wani littafi Al-Waqf wal Ibtida, waqafi inda ake tsayawa da kuma inda ake fara karatu. Yaga mutane suna ta bid'a a cikin Qur'ani. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ya ce bid'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu keke da keke, tab tab, aya aya, bai game aya da aya, ko da suna da ma'ana. Mun gane ko? Fawailul musallin a tsaya, allazina hum an salatu musahun a wuce. In ka hada su to kai bid'a. To da aka yi rubuta littafi na Alwaqaf wal Ibtida. Har kuke malam, in haka ne ku gyara, in kuma kuna keke da keke guda guda, to lalle Abu Umar da Dani yana tare da ku. Shi littafi na Alwaqaf wal Ibtida. Ha? To ka ana cikin wani abu na kuma wani shafadu. Ta'riful mu'an nan, mu'an an nan kuma mu'an nani, ko a ce mu'annan. Lugatan ismu maf'ulin min annana bi ma'ana qala anna anna, can anna anna, nan kuma anna anna. Sai in ji ka hiddo ainihin da kyau. Ha? To kaji an ce duk ɗaya na ainihin kinka da hamza kinka suna da son gyara. Eh, to a riƙa gyara ainun suka ci. Allah ya ji kan Malam Abdulkadir.
Shi ne yake ba mu labari, ɗaya daga cikin malamanmu ne, Allah ya ji kansu, yake ce ana harda ne haka, to wanda yake ce a riƙa gyara ainun, shi kullum magana shi a riƙa gyara ainun, haka yake ce ma ɗalibai hafizina. To da ya zo wurin abin gashi, ya sunanta inda ake zo a yi gasa musabaka, ga ainun aka kama shi nan ya faɗo, shi da ke ta a gyara ainun, kuma shi wurin ainun aka gyara shi, haka tsira shi, to a riƙa gyara ainun, a sai su ne kowa gare shi. So malai yake ta istilahan huwa qaulur rawi haddathana fulanun anna fulanan qala hukumu mu'annan qala Ahmad wa jama'a huwa al-munqati hina yatabayyana ittisaluhu wa hadha al-qawl ghayr mu'tabar hatta yatabayyana ittisaluhu wa hadha al-qawl ghayr mu'tabar. Imam Ahmad da sauran malamai suka ce hadisi ne ko isnadi ne munqati, aka ce anna fulanun anna fulanun munqati, sai in ittisali ya zo an gane yayi ya sarraha. Yanzu Imam Ahmad ya ce haka, malamai malai yake cewa me yake ce masa At-Tahani yake cewa wannan zance ba shine ake dogara akan sa ba. Wa qala jumhur, daga ce jamhur, ta kai qal jumhurul ulama, jumhur, daga ce jamhuru sun ce a kai ne jamhuru ai. Annaka an wa mutlaquhu mahmulun ala ittisali wal istima'i bi shurut al muqaddima, da anna da an duk gudana akan sharuɗan da suka gabata. Ai anna al mu'annan kal mu'annan fil hukmi wa bi shurut nafsiha al mazkurati fi naw'il mu'annan. Kenan idan an duba nau'i wannan mu kare an ka shurut ko, to shi ma mu'annan anna anna sai ya cika sannan zai iya zamantowa ingantacce. Kenan ya kasance wanda ya ce anna anna ba mai tadalisi na ba, kuma ya kasance sun haɗu. Ya ƙara sharuɗa na su Imam Bukhari sun jima tare bayan su haɗu, sannan kuma an san da yayi ruwaya gare sa, an ƙara sharaɗi guda na Abu Amr al-Dani. Wannan kenan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.